'Yan gulma suka kai mata cewar lallai fa mijinta ya yi aure. A lokacin ita kuma ya yi mata ƙaryar cewar ya yi tafiya. Ai kuwa Maimuna bata zame ko ina ba sai gidan mahaifiyar mijinta. Tana zuwa ta daki ƙofa da ƙarfinta, inda mahaifiyar kanta sai da ta firgita. Tana shiga ta fara zazzaga masifa da bala'i. Na san munafuncin ba na kowa ba ne, naki ne, tsohuwa algunguma. Kin sa an min kishiya ba tare da sani na ba. To wallahi ki sani, daga ke har shi har ita munafukar da ta auren min miji, ba zan ƙyale ku ba. Gaba ɗaya sai na ɗau mataki a kanku. Zai kuma dawo ya same ni. Ta Allah ba taku ba, in dai ni ce zama daram haka za ku ganni kuma ku ƙyale ni. Wallahi duk sai kun gane kuranku. Ni ce Sadi, a yau ma ina ɗauke da wani sabon labari, labarin Amarya Mina. Wani magidanci ne ɗan kimanin shekara 30.